ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mai ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a wannan wuri mai albarka a cikin wannan yini mai albarka, yinin Juma'a, a masallacin marigayi sarkin kofan Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa, Allah maɗaukakin sarki ya gama ransa da gafara. Mun taru a yanzu don dakon sallan Juma'a. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma raba mu da dukkan wani balahira da ke cikinta, ya gama ayyukanmu da karɓa. Kamar yadda aka saba, kafin liman ya zo mukan tunatar da junanmu akan matsalolin da suka shafi addininmu da rayuwa, wanda na san ‘yan uwa wanda suke biye da mu, wannan shine haɗuwanmu ta uku aƙalla ko ta huɗu akan matsalolin da muka fara zance akan su satuttuka da su yawan gaske da suka wuce. Wanda wancan sati kafin satin da ya gabata mun ɗauki alkawari satin da ya wuce za mu ƙarƙare matsalolin duka insha Allah, amma Allah cikin ikonsa sai ya zam bai nufa a ƙarƙare wannan matsalolin ba. Satin da ya wuce sai wata tafiya ta kama wanda ya zan babu yadda za mutum ya sallan Juma'a a Zaria. Saboda haka ɗan uwa babban malami Malam Jibril Abubakar ya gabatar da nasiha, Allah ya saka mai da alkhairi. Na'am. In ba a manta ba, muna hadisin Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, babban sahabi cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin nan da ya ruwaito mana daga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake magana akan wasiyoyi ɗaya bayan ɗaya guda biyar. To zantuttuka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma Abi Huraira ya sanar da duniya da shi karan kanshi a saman farko dan a yi aiki da su. Hadisi ne wanda yake cewa a nisanci ababuwan da Allah ya haramta. Yake ce ma Abi Huraira, in kai haka zaka zamo mafi bautan mutane. Haka nan kuma ka samu gamsuwa da natsuwa da wadatuwan zuci da abin da Allah ya kasa ya baka, sai ka zamo mafi wadatan mutane. Kamar da wannan ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarihi suna gaya mana shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsawon lokacin da ya ɗauka kafin ma a bashi annabtaka, to manzon Allah sallam yana da kana'a. Shi yasa malamai suke cewa a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam na yarinta, in muka ɗauke shi a haka, a lokacin da ya taso yana ɗan ƙarami bai taɓa yin wawa ba. Mun san da wahalan gaske a ce a ɗabi'a ta yarinta a taso a ce har a wuce shekara 17 nan ko 20, a ce an zo da abu an zuba, kowa ya sa hannu ba tare da an wawa ba. To tunda ma aka yi wawan Maltina a majalisa, to na gaya muku, a majalisa aka yi wawan Maltina, wani ya rungumi kwalba uku, wani ya rungumi kwalba biyu, wani ya ƙare da guda ɗaya. ‘Yan majalisa fa, wanda waye cikinsu ba zai iya siyan tirelan Maltina kai mai gida ba, akwai wala ko. To haka ɗabi'a ta ɗan adam take. Saboda haka shi manzon Allah special ne, wani abu shi manzon Allah sallam, Allah madaukakin sarki ya shi ya jibinci tarbiyyansa. Shi yasa ya zama na dukkan wani ɗabi'a wanda a iya kalla a kalli mutum bai bai, Allah ya raba shi da shi tun yana ɗan ƙarami. Baicin haka da ya rayuwa irin namu, to da shi kenan wallahi da ba zai sha ruwa wurin arnan nan ba, saboda sun san ƙuriciyansa, sun san girmansa, da sun dinga aibata shi da irin wa'innan ababuwa ɗin. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Shi yasa idan ya zo aka zuba mashi abinci, shi da sauran ƴan yara da ake rainon su tare, kowa ya daka hannu yana ya daka wawa yana ɗiba, Annabi sai dai kalle su.
Wannan ya dumbuza ya gabas, wannan ya dumbuza ya yamma, kowa ya zama gafiya tsira na bakin shi, sai ya tsaya yana kallon su. Abinda suka bar shi sai ya tattara ya ɗiba ya ci, shikenan ya tafi abin shi, kuma ba zai ma kowa korafi ba, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu amma ai na san yadda muke a masallacin nan, inda za a zo da kaji ko pepe meat na kaji aka zuba, na san ai mu ba za mu yi ba. Kowa zai ɗauka ne a hankali, ko ba miƙa hannu, ba ni nan, ba ni nan, ba ni nan, saboda mun koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yin haka. Muna akai mai zan akai. Sannan kuma na wasici na uku shine ka kyautata ma makwabcinka. Manzo Allah ce sai ka zamo mai imani, wanda shi ma zance ya gabata akan haka. Akan wasici na ukun nan muka tsaya, inda za mu tashi wa ahabba linnasi ma tuhibbu li nafsika. Manzo Allah yake ce ma Abi Huraira a sahun farko da mu da muka biyo baya cewa ka soma ƴan uwanka, ka soma mutane abin da kake soma kanka. Ka soma mutane abin da kake soma kanka. Aka ce wa ahabba linnasi, ka soma mutane, jinsin mutane ake magana gaba ɗaya, ba a keɓance ba. Nan wai ba wai musulmai kaɗai ba, hatta arni ya shiga cikin nas. Dan manzon Allah bai ce wa ahabba lil mu'mini ba, bare ka ce masu imani ake magana, sai ce wa ahabba lin nasi. Kalmar annas ai ya ƙunshi mutane gaba ɗaya. Saboda haka a babin mu'amala, tausayawa da jin kai har za ya gewaye kowa, ba wai tsukin wanda kuke tare da shi ba. So da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kyautata ma waɗanda suke arna ne. So da yawa ya mu'amalance su mu'amala wanda yake mai kyawu. So da yawa manzon Allah yake musu kawaici. To abin da ake so ma mu yi kenan, saboda wayannan ɗabi'u ɗin shi ke sa ka fito da zahirin abin da ake ce ma musulunci ko ɗabi'u na musulunci masu kyawu, wanda shi zai sa wanda ba kai ba, wanda ba musulmi ba, sai ya ga wannan su ne ɗabi'a ta musuluncin, sai ya sha'awa, sai ya shiga. Shi yasa da yawan gaske ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala takan gadar da takan yi tasirin da wa'azi bai yi. Kyakkyawan mu'amala da ɗabi'a tana tasirin da wa'azi bai yi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To, maza Allah yake ce ma Abi Huraira wa ahabba lin nasi, ka soma mutane, ma tuhibbu li nafsika, abinda kake so ma kanka. Yan sai ka ɗauka wannan ma'aunin, sai ya zama a duk lokacin da za ka yi mu'amala tsakaninka da wani, sai ya zama wannan ma'aunin shine ma'aunin da ke gabarka. Ka zo kana neman wuri ka zauna, ka zauna, sai ka ga wani ya zo, shi ma akwai wurin da zai zauna. To a lokacin me kake so ma kanka? Ka zauna ka wala. To shi ma so mishi ya zauna ya wala, kar ka wala shi ka matse shi. A babu a wurin zama kawai. So da yawa za mu shiga mota, wani ya shigo, sai mu jiran mu ya ɓaci saboda ya zo ya takura mana, bayan a ka'ida wurin zaman mutane uku ne ko huɗu, ba mutane biyu ba. To ma a daidai lokacin sai ka ji baka ji daɗin shigowan shi ba, sai ka raina wannan mu'amalan da ke tsakaninka da shi, sai ka zauna kai baka baka, ta yadda shi za ka matse shi ya tafi a takure. To auna kanka da wannan hadisin, me kake so ma kanka a lokacin? Ka zauna cikin jin daɗi da walwala. To shi ma Annabi yana gaya maka kai mishi haka, dan a lokacin da ka matse shi, wallahi ya sani, zai kalla tazaran da ke tsakaninka, wurin da ka mamaye da wurin da shi ya mamaye, zai fahimci naka yafi nashi faɗi, kuma zai fahimci cewa ka matse shi. Saboda me? Saboda a lokacin da ka zauna za ka yi amfani da dukkan ƙarfinka ka tsayu ka zauna, ta yadda babu wani abun da zai jirga da kai gab da garaje. Shi yasa ba ma a ciki, to a cikin mota kenan. Saboda haka shi yasa sai ku yi mu'amala tafiya doguwa daga nan zuwa Kaduna ko da kaza, ka cutar da shi a daidai lokacin da kuka yi mu'amala a cikin motar nan. Shi yasa malamai suke cewa duk inda kuka haɗu ku biyu kuka yi mu'amala, to kai ƙoƙari kai taka tsantsan, kar ka mu'amalanci dan uwanka da mummunan mu'amala, saboda ta yi ranar gobe kiyama a sarƙafo wuyanka a ce zaman ku a mota ka takura shi, ka takura shi, ko zaman ka aji ka takura shi. Saboda haka mu'amalan cikin mota da mu'amalan cikin aji ba ma ɗaukan shi wani abu. To hatta anan akan iya samun matsala Ya zama ranar gobe kiyama mutum ya samu kan cikin garari saboda wannan munana mu'amala da ya ma ɗan uwansa. Mu dawo masallaci. So da yawa na sani kun sani, a babin haɗa sahu wani yakan so ya tsaya ya wala sosai, hatta in aka zo ruku'u ko sujada musamman, saboda tsaban zalama zai da zaman tahiya ko zama ta farko, saboda tsaban zalama da san kai, ka kalli yadda yake aje kafafuwan shi, zai buɗa su da faɗi ta yadda kai kuma me ya takura ka. Sallah fa ake yi. Idan kai haka da kafanka ka ɗan ji ka ɗan matsa da nashi, zaka ji ta zaka ji ta kankaran kan a ƙasa. Wannan alama fa ya sa cewa ya san abin da yake yi, kuma abin da ya da gangar yake yi, da gangar yayi. Duk yadda ka yi ka ɗan jirga da kafan ya ɗan ji alaman da ya kama tsune fa, ko sauraron ka ba zai yi ba. A masallaci a lokacin da ake sallah ake ganawa da Ubangiji. Wannan ɗabi'an namu shi ma tana. Mu zo idan an zo walima, azumi, mu zo da azumi an sha ruwa. Da yawa akwai masallacin da ake kawo abinci da abin sha. To ka zo ka ga yadda zalama take aiki a lokacin azumi aka yi, an zo buɗe baki, sai ka ga ina itharin da ake faɗe wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasan, ina take? Babu, ba ta aikace sai dai a karance. Kaga yadda mutum zai tara kosai da kunu a gaban shi shi kadai, har wani in ya zo ya ce a wannan namu ne, je ka can. Ya manta ka jika hantan dan uwanka musulmi dalili ne mai zaman kanshi daga cikin dalilan da zai sa ka samu aljanna. To an jika hantan kare an shiga aljanna, bare musulmi wanda ya azumi. Wannan kosan da wannan kunun ba fa shi ya kawo ba, shi ma ba shi aka yi, amma ba zai yadda kai tarayya da shi wurin ku ci ko ku sha ba. Wannan ɗabi'an mu ne. To ina so ma ƴan uwanmu abin da muke so saboda haka muna son mu ƴan uwanmu alkhairi, shi yasa kun musliman musliman dan mutum abin da kake so ma kanka ba, to me zaka zamo kenan? Zaka na nan a musulmi, cikakken musulmi, koko musulmi na fatan baki? Mutum zai zamo musulmi ta fatan baki. Malamai suna cewa a cikin wannan hadisi abin da ke bayyana shine sifofi, ɗabi'u da tada na musulunci. Me musulunci ke buƙata a tare da mu shine san alkhairi ga dukkan halittu gaba ɗaya. Suke cewa dukkan halittu nan bai tsaya kaɗai akan mutane ba, hatta akan dabbobi. Misali ya gabata wanda muka yi ɗazu-ɗazun nan akan karuwa da ta ba kare abinci ta ba kare abinci ya zama sanadiyan shiganta aljanna. Haka nan manzala ya ba mu hadisin wata mata da ta ɗaura mage kyanwa a ɗaki, bata ba ta abinci ta ci ba, ita a lokacin tana son ta ci abinci, magen tana jin yunwa, bata kuma sake ta dace ta ci abincin ba. Manzon Allah ya ce wannan dalilin ya sa Allah ya sa ta a wuta. To kaga kenan hatta dabbobi tausayawa da jin kai da kyakkyawan mu'amala yana a kanmu dangane da su. Shi yasa idan ka kyautata musu, kai ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata maka. Akwai abu guda ɗaya da ya kamata mu fahimta. Akwai abin da ake ce ma yardan Allah. Wannan yardan Allah shine fa in ka samu zaka samu aljanna. To tambaya, ka san inda yardan Allah ka yake? Na san inda yardan Allah na take? Na san ina ne in naje na samu yardan Allah daga nan na sakankance? Ba mu sani ba wallahi. Shi yasa manzon Allah da ya magana akan asuwaki ya nuna muhimmancin asuwaki, tsarki ne da baki. Haka nan kuma sai ya ce mardatul lirab. Sai malamai suka ce fiqhun da ke cikin wannan layin in ka ja mardatun, Yarda ne da zaka samu na Allah maɗaukakin sarki. Sai suke cewa abin da ke faruwa shine asuwaki nan, abin da Annabi ke so ya gaya maka, na iya zama dalili mai zaman kansa, ko ma ba ya iya zama dalili ne mai zaman kansa na ka shiga aljanna. Kenan nan abin da Annabi yake gaya mana kenan, ta iya yiwa asuwaki shine sanadin ya shiganka aljanna, in har ka ɗauke ta da tunanin cewa za ka yi ne saboda Annabi ya ce, saboda waɗannan dalilan neman yardan Allah, sai ya zama a asuwakin kaɗai za ka shiga aljanna. Duk ayyukan da kai kakaf, sallan, azumin, Allah ba ruwan shi da shi. Da ba kai wancan asuwakin ba, to da manejin awanka ba zai kai ba bare ka shiga aljanna. Sai ya zama wannan ita ce abin da ta yi belinka. To kar mu raina ɗan kan abu komin kankantan shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka raina kyakkyawan aiki komin kankantan shi. Sai ya ce shay'an, ko ya yake. Yace walau an talqa ahaka bi wajhin talik, ko da ka hada da dan uwanka ne da kyakkyawan fuska kenan, da sakakken fuska, ka hada da dan uwanka kai mishi murmushi. Murmushi kadai, mujamala kadai, shi na daga cikin al-ma'ruf. Wani abu ne wanda in kai zaka iya samun yardan Allah. Shi yasa ba a so ka zama mai fuskan shanu a tsakaninka da mutane. Shi yasa har suke cewa idan aka haɗu tsakanin mutane biyu aka gaisa, aka rubuta kyawawa guda ɗaya bayan ɗaya ko guda 70 in ba manta ba, suke cewa 69 akan ba wanda ya fi sakin fuska ne, sai a ba mutum wanda ya fi kirta fuska a bashi kyakkyawa ƙwara ɗaya. Kaman ka ce ne in kun haɗu da ɗan uwanka kuka gaisa, to a lokacin account ɗinka za ta samu, za a ba ku credit allow, me sunan shi, alert, za ku samu, za a yi crediting account ɗinka. To amma me zai warranting kowa ga abin da zai samu? To shikenan, kamar akwai wata satellite ne da take haska ku, ita za ta ba da rahoto, gashi wani ya fi sakin fuska, wani ya ɗaura fuska. To saboda haka sai ya zama ₦69,000 misali, sai a ba wanda ya fi sakin fuska, kai sai ka ji alert na 1,000. Dan Allah in kun haɗa ɗan uwanka ya za ka yi? A ce haka yana faruwa a zahiri, in kun haɗa ɗan uwanka ya za ka yi? Za ka saki fuskan ko ba za ka saki ba? Za ka yi murmushi, rige-rige za ku yi ayi, ko za a samu attanafus ayi, za a samu tserereniya tsakaninka da shi, kowa yana son a ce shi ne za a ba shi 69,000 nan. To haka lada yake. Shi yasa haka ake buƙata a samu irin wannan mu'amala ɗin a tsakanin mutane da kuma sauran ababuwan da muke rayuwa da su. Shi yasa malamai suka ce ita addinin Musulunci ba komai bace face rahama da tausayawa da jin kai. Haka nan kuma ba komai ba ne ɗabi'a face kyakkyawan mu'amala da kuma me da sakin fuska da tausayawa. Saboda haka ne ake samun abin da ake cewa musulunci ɗin ya zama musuluncin ta zauna da ƙafafuwanta gawa, suka ce ba ga kowa ba, ga duk wanda yake kwaɗayin alkhairi ga ‘yan uwansa musulmai. Musulunci tana zama ne a jikin mutum ta miƙe ƙafa. Wani irin mutum? Wadda yake fata da ƙaunan alkhairi ga dukkan mutane. Wani na ba mu labari shekara kusan 15 da suka wuce, ko abin da bai kai haka ba, a wani kamfani cikin kamfanoni wanda in kana aiki a wurin, bari matatan mai, mun san matata dai ko? In aka ce yanzu ka samu aiki, sai a ce a ina? Sai a ce a refinery. Ai ka sha kwana sunanka, ko? Sai a ce ka sha kwana. Sai aka ce aje akwai gurabe wanda ka'ida kowa ya sani cewa nan ƙofa misali akwai wata kamfani, wasu gurabu da ake musamman yan anguwan ne wanda wajibi a nemo su ake su cike gurbin. To haka dukkan mai ke Najeriya a jihohin da suke ciki, ‘yan kudu sun cika nasu har da ƙari, wannan ba su ci ba, ɗan arewa ne sai da a nemo waɗanda za su zo su ci wannan. Ɗaya daga cikinsu ya zo yake ba shi labari, sai ce an ce suka haɗu da shi, suka ce an ce mu nemo karɓo takardun mutane wadda za a ba su aiki, amma ka san matsalan? Ya ce kana cewa mutum ya kawo takardanka, sai ya ce ba shi da na photocopy. A lokacin wallahi photocopy ₦3 ake yi.
Naira 3 za a maka biyu naira 5, biyu naira 5, wanda in aka ce ka kawo highest qualification ake buƙata, secondary ko B.Ed ko degree ko wane ne shi za ka kawo, sai indigene ko sai birth certificate, sai application kila guda uku dududu. In ya ce kawo takardan ka, ce wallahi wallahi, sai ce nawa ne? In gwa naira 10, je kai photocopy takardan ka ka kawo. Zai photocopy guda huɗu har da ƙari ya kawo. In ya cire naira 100, takardun mutane nawa zai kawo? 10. In ya tafi da shi suka samu alheri, ya karu ko bai karu ba? Za a rage talauci a tsakanin mutane ko ba za a rage ba? Za a rage, saboda duk wanda ka kai yana da wasu a ƙarƙashin su. To amma ina gaya muku, bai karɓi takardun kowa ba. Dalilin shi, saboda ko ya ce ka kawo, wai za ka ce ba ka da za ka da photocopy. Haka nan aka bar shi, haka nan ya bar shi, haka nan ya shiru. Kuma abun ban haushi yana ba da labari, da ya shiru da ya rufa ma kanshi asiri. Kaga wani abun duka ne ba me ba sanda. Dan girman Allah ku gani, ku gani, dan girman Allah ku kalla. Wani ya je wurin wani babban mutum, babban mutum, lokacin shine na biyu a Najeriya, shine na biyu a Najeriya, ba zan faɗi sunan shi ba saboda wasu dalilai. In na faɗa yanzu za a fasara ya mana. A'a, ana ce shine na biyu a Najeriya, ba a yanzu ba. Yawwa. Sai ya ce to, ya ce wani baka da ka kawo ‘yan uwanka mana a ba su aiki, da wanda suke abokan arziki, wanda in ya kai guda 10, haba, waye isa ya ce ba za a ba su ba? Ba a local gwamna ba, ba a state gwamna ba, a federal gwamna za a ba su aiki. Mun san federal gwamna ai. To ina gaya maka, sai ce a ai ranka daɗe, ai duk wanda muke da su ba wanda ba su da aiki, kuma wallahi kannin shi ba wanda ke aiki, abokan shi ba wanda suke aiki, bilhassali wanda suke tare da shi dan hannu baka hannu ƙwarya ne, wanda ya raka shi hannu baka hannu ƙwarya, kuma yana ji. Ku duba fa, ya fito ya ce haba, maimakon ka ce ga mu, sai ya ce da Allah kai mun shiru kawai, in ce kawai shikenan, kai kana so kuma ya ɗauke ni wani ƙaramin mutum ne. Shi ne dalilin shi, wai in ya ce to ina da kanni kaza, ina da to kaman shi kuma ya nuna mishi duk girman shi, kuma akwai a ƙasan shi wanda ba su da aikin yi. Kaga shi ma abin duka ne ba sanda. Ka duba fa, bai neman musu ba, kuma an ce kawo, ya ce duk suna da shi. Wannan shine mu, shine mu al'umman musulmi Hausawa, mu ne. Wannan dai a bakinka aka ji. Yana ce mu al'umman musulmai Hausawa. Shi ya yi sharhi ne amma ba ku ji ba. Wai sai ce musamman 'yan Zaria ko? To kuma wayannan da 'yan Zariyan ne. Kai. To ai komai za ka iya kiranta da shi, komai za ka iya kiranta da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya cire mana wannan mummunan ɗabi'an a tare da mu. Malamai suka ce to wannan musulunci tana samun wurin zama ta miƙe ƙafa a irin wannan mutumin da yake buƙatu, yake son alkhairi da dukkan mutane. Suke ce ba tare da ya bambance tsakanin launinsu ba, wannan fari ne ko baƙi ko kaza, ko jinsinsu ba, wannan ɗan ɓangare kaza ne ko ɗan ɓangare kaza, ɗan ɓangare kaza. Suka ce hatta in dai kyakkyawan mu'amala ne, ba a bambance tsakanin musulmi da kafiri. Kai abin da ake so kai mai adalci. Saboda kaka ce zaka dinga muzanta mai saboda shi kafiri ne, saboda me?
Kana muzanta musulunci ne, saboda sai ya fahimci kamar wannan shine ɗabi'a ta musuluncin, ba zai sha'awar musulunci ba bare ya shiga. Amma in ka kyautata mishi fa, sai ya fahimci ɗabi'a ta musulunci, sai ya ƙoƙarin karɓa, sai ya shiga. Kuma wannan shine ladabin Alkur'ani da ya ladabtar da mu, ya ce wa qulu nasi husnan, ko ya ce ku faɗi magana mai kyau, kyakkyawa ga suwa? Sai ya ce ga mutane. Malamai suka ce in ka buɗa shi kenan, dukkan wani zance, dukkan wani mu'amala na aikace ko na furuci, to ana so duk abin da zai fito daga bakinka ko daga gaɓoɓinka a matsayinka na musulmi ya kasance ya zama abu ne mai kyau, ta yadda ba za ka musulmi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana wani taujihi, yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yace la yaktamilu iman ahadukum, la la annafiya, suka ce al-munfi kamal al-iman la asl al-iman, tana kona cikin imani ne, ba asalin imanin ba. Sai ba imanin ɗayan ku baya cika dindi ya cika har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Ko ma ka kalli rayuwar sahabbai, sun yi aiki da wannan hadisin ko ba su yi ba? Kalli kinsan almuhajiruna wal ansar, talakawa masu hijira da al'ansar wanda aka cin musu a garinsu, already suna da tabin hannunsu. Lokacin da manzon Allah ya zo ya hijira daga Makka zuwa Madina, abin da ya faru, dukkan abin da musulmai suka mallaka a Makka sun bar shi dole, saboda babu wanda isa ya ɗibo kayan shi niki niki ya fito a san ina zai dosa. Satan hanya aka yi, mutum ɗaya yayi wannan, sai nawa? Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda. Shine kaɗai malaman tarihi suke cewa shine ya fito da rana tsaka har ya zo dandalin su ya ce to Umar zai hijira, wanda yake so uwan shi tewabi mu haɗu a bayan gari. Hatta manzon Allah ɓadda kama suka yi, da suka nemo wanda zai kai musu dawakinsu kwangila, ko ka ce shika, sai ce to abinda muke so ka kai mana shika daidai wurin asibiti ka tsaya a nan, daidai kafin gate ɗin farko na asibiti ka tsaya a nan. Su ko manzon Allah shi da sai na Abubakar sai suka bi ta kofan Kwayan Bana. Da suka bi ta kofan Kwayan Bana, sai suka bi ta hanyar Madaci, sai suka biyo ta ina can anguwan Kufena, suka zagayo, suka yi wannan shatale-talen, sai suka fito ta can wurin Samaru, sai suka bullo ta Biyi. Yawwa, suka bullo ta Biyi, sannan suka karɓi dawakin suka tafi. Kaga sun yi ɓadda kama dan kar a gane ina za a dosa, za su dosa. To sun bar dukiyansu a garin Makka. Shi yasa da suka zo Madina, wanda suka fito Madina talakawa ne tibis. Manzo Allah sai ya kulla abokantaka tsakaninsu. Da suka koma gida, mai mata uku ko biyu sai ya kira matan, sai ya ce ku yi fareti, ku yi asambulin nan, su tsaya. Sai ya ce wacce kake so? Sai ya ce to wancan nike so. Sai ya ce to ke na sake ki saki ɗaya, in ta yi idda sai a ɗaura muku aure, saboda zai zauna goro ne. Kun ga sukan saki matansu saboda me? Mahajiruna suka aura. Kuma sai ya ce wanne kake so, ba zai duba wanda tafi tsufa bane ya ce ga ta na sake ta, in ka samu kai ma ka lallaba da wannan. A'a, wanda suke so shi za su ba su. Sai ya ce to zo mu je, sai ya raba gidan shi, ya ce to ka zauna wannan ɓangaren. Yanzu kwanan sati biyun da suka wuce, rusau ɗin da aka yi a garin nan Allah kaɗai ya sani. Ruwa ta gyara sosai. To daidai lokaci ne wallahi da duk wanda yake da dama ya kwaranye ma ɗan uwan shi wannan bala'in. Ɗaya daga cikin limaman ran nan muna fira da shi, ya ce wallahi wani ya zo ya wuce ta gaban shi, wallahi bai san ya wuce ba, bai san ya zo ya wuce shi ba, bai ma gan shi ba, kawai yana maganar zuci saboda bala'in da ɗakunan shi sun watse, bai san ina zai je ba. Ya fito yana tafiya ne, bai san yana ta saƙan zuci har ya zo ya wuce shi ba, bai ma san ya wuce wani liman ba. To wallahi ana cin wani hali, waɗanda suke da wadata, suke da ɗakuna safiya, to ba sai an zo an tambaye ka ba, gaskiya ba sai an zo an tambaye ka ba. In ka ji labari wani kaza, to nema ko da ɗaki ɗaya ka bashi ya zauna, ko da mata biyu ke da shi, in zai sa matan shi ɗaya a nan, to ya nema wani wurin kuma ya sa wata matan. Ka taimaka. Ubangiji manzo Allah yana cewa duk wanda ya yaye ma ɗan uwan shi damuwa daga cikin damuwoyin duniya, Allah zai yaye mishi na ina? Damuwar ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya yaye mana. To haka al-ansar suka yi. Kuma ka kalli kissan Huzaifatul Adawi a ranar da aka yi yaƙin Yarmouk, ya zo da ruwa a hannu, ya ce ina zan ga ɗan uwana?
Ɗan uwana, ɗan uwana, ɗan amminsa, in ba shi ruwan nan ya sha, saboda na san yana cin wani hali yanzu, yana cikin tafiya yana neman shi, sai ya zo ya tarar da shi. Sai ya ɗago kanshi ya ce, ruwa na ka maka kai makwal ɗaya. Ya gan shi cikin hali na ha'ula, la haula wala quwwata illa billah. Da ya ɗauko ruwan zai bashi, sai ya ji wani ya ce ma, sai ya rufe bakinsa. Shi da aka kawo mishi ruwan sai ya ishara a kai ma wancan. Da ya ishara a kai ma wancan, shikenan ya ce sai na tafi, shi ma da na je sai na ɗauko ruwan zan bashi, shi ma sai na ji wani ya magana ya ce ruwa, ya ce shi ma sai ya rufe bakinsa, sai ya ishara zuwa ga wancan ɗan uwan. Da ya ce da na je sai na ga Hisham ne bin al-As. Biyun nan da ya je wancan, ya je ya taras ya rasu, da ya dawo gun na biyun ya taras ya rasu, da ya dawo gun ɗan uwan shi, shi ma sai ya taras ya rasu. Kaga wannan fifita ƴan uwa ne akan kai, san ma ƴan uwa alkhairi hatta a halin gargara ko halin yanayi wanda yake mummuna ga ɗan adam na la haula wala quwwata illa billah, sukan fifita ƴan uwansu, sukan so ma ƴan uwansu alkhairi. To amma ni in na sai masara, bari in ce ni na ₦50, sai in karya uku in sa a ju. Idan na ciro ɗaya na cinye, sai in yadda ƙwallon, sai in sake ciro ɗaya ɓarin. In na cinye sai in yadda ƙwallon, sai in sake ciro ɗaya kashi na uku, in na cinye sai in yadda ƙwallon. Saboda ba zan riƙe shi dogo ba, saboda kaka gani in karyan maka. Shine ai. Haka muke. To zaka gaya mun, to a lokacin da bala'i ya zo kuma wa zai saurari wani? Akwai? Ba mai sauraron wani. Shi yasa yanzu zaka ga sai ai creating yanayi na rigima, na firgici, wasu sai su yi amfani da kuma lokacin su sata. To ka gaya mun yadda mutum zai ji kanka. Ran da aka ce ga su nan, ga su nan, kururuwan shedan, wani daga nan ƙofar ya tashi sai Rimin Kambari, a nan ya burki. An ce an sace mashina ko? An sace kayan shaguna ko? Suwa suka yi? Musulmai Hausawa. Sace ma musulmai Hausawa. Allah ya tsare mu. To ka wanda yake fatan ce ka. Akwai wata makaranta nan a Rimin Doku, shi malamin da ke cikin makarantar, ɗakin ya samu gobara gab da sallah, kusan sauran bai wuce kwana ɗaya biyu sallah ba. To da aka zo ana fito da kayan da daddare, ina tabbatar muku kwanan da aka soya naman sallah wallahi an ɗauke. Wallahi an ɗauke. Wai kuma sun zo ceto ne, duk da matakan tsaron da aka sa. Duk da su Garba ofisa sun tsaya sun yi tsayin daka, sun kai sun komo, sun ɗauki matakan tsaro, amma sai da aka yi beating wannan duka matakan tsaron, kawai aka sumfuce ƙwallon naman aka gudu da shi. Ka duba ka gani. Yanzu idan ka yadda ₦1,000 a nan a hanya, wani zai take ni. Idan zai ci gaba da sauga, in ya zo da Allah ba ga 1,000, zai ce ai ban gani ba. Kana wucewa zai ɗaga kafa ne ya ɗauka ya tafi abin shi, kuma ya san naka ne. Allah ya tsare mu. Ba ma haka ba, shago yanzu ake zuwa a tsaya a bakin shago an yi tururuwa, sai ka ji mutum, da Allah malam ka bani, baka sallame ni ba, na baka 500, na baka 500, ko bai bashi ko sisi ba. To me za a baka? Kaza da kaza, kuma a bashi canji. Zalunci kan zalunci. Wata mai wara bai wuce sati 2 ba, asalin mai waran bata da lafiya, sai kanwanta zo tana waran, sai wani ya zo, shi wannan yana tsaye yana kallon duk abin da ke faruwa. Sai ta karɓi kuɗin wasu, shi amma bai ba da nashi ba. Sai ce, malama dalla ki ba mu waran mu mana. Ya ce nawa ka bani? Sai ya ce na baki 500. Bayan 200, sai ya bata 200, kai ba bai karɓa ba, ya bata 200. Sai ya ce da Allah malama ki ba mu waran mu mana, ki ba mu canji. Ya ce nawa ka bani? Sai ce na baki 500. Sai ya kalle shi ya ce ta ce ka bata nawa? Ya ce 500 mana. Ya ce kai ka ji tsoron Allah, ina fa gani 200 ka bata. Hai wallahi ai na ɗauka wallahi za ya warware, ya warware. Kaga da za ta bashi wara, ta bashi canji, ya ci wara a kyauta kuma har ta ƙara mai wani abu. To a shago haka ake yi.
A shagon tireda haka ake yanzu. To yanzu dan Allah ina za mu je? Allah ya tsare mu. Ubangiji ta'ala yana cewa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan shine zancen da ya tabbata akan suwa su mutanen Ansar, mutanen kirki. Ai wasu malamai suna cewa dalilin saukan ayan ba wai ta tsaya kawai akan almuhajiruna wal ansar ba ne. Lokacin da manzon Allah yake zaune a garin Madina, akwai wani da ya zo bakunta. Manzon Allah ya ce wa zai bakunce shi, wa zai sauke shi? Wani sahabi ya ce ni ne ya Rasulullah. Suka je gida, kuma iya abin da ake da shi a gidan iya abincin shi ne shi kaɗai da zai ci, kuma bayan da za mutane biyu su ci abincin su koshi. Ya je ya samu matan shi ya ce to kin ga halin da muke ciki, manzon Allah ya bani bako mu zo da shi, ya labarin abinci? Ce kaji. Ya ce to shiru, ya za mu yi? Sai ta ce bari in taimake ka. Ya ce ka koma ka zauna tare da shi, ni zan ɗauko abincin in kawo, ga fitilla, zan zo wurin juyawa zan kashe fitillan wutan, to na yi munawa, kai kuma kai naka, kai san yadda kai kuma za ka iya ci abincin shi kaɗai don shi ya ƙoshi. Ya ce to haka za a yi. Ya je ya zauna, matan ta zo da abinci, ta juya da hijabinta kawai shikenan sai ta kashe wutan. Sai ce to malam kai haƙuri, kaga dai haka Allah ya so, kaza kaza kaza, za mu ci abinci a duhu. Ya ce bismillah, sai ya sa hannu kawai iya abin da ke dungura hannun shi a kwanan, hannun shi na haɗuwa a kwanan, amma shi bai ci. Sai ya ce mishi dubara, ya ce ka ci fa, kar in fi ka ci fa. Shi kuma mutumin naka sai ya saki jiki, dama a jiki ya zo ya share abincin tas. To shine Allah ya saukar da wannan ayan kamar yadda wasu malamai suke faɗe, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Shi ma yana buƙatan ci, amma ya fifita dan uwan shi akan shi. An gane da kyau. Akwai kisan Bishir bin al-Haris da malamai suke kawowa. Bishir bin al-Haris bai da lafiya, ciwon ajali yake, daga wannan ciwon bai tashi ba. Sai wani mutum ya halarto shi, ya zo ya shigo ya mai salama. Sai ce ya zo ya mishi kus kus kus, ya gabatar mishi da wani bukatun shi. Kawai abin da aka gani Bishir kawai an ga ya cire rigan shi ne da ke jikin shi, ya nannaɗe ya miƙa mishi, ya ce gashi je ka. Shi kuma sai ya ce a je gidan wani a ce ya bani aron riga. Aka je aka aro mai riga ya sa, to a wannan rigan aro a ci ya mutu. Ha, to wannan dai shine muna ji jama'a. Wa habba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Allah madaukakin sarki ya sa mu rinka son ma ƴan uwanmu abin da muke so mu kanku. Wasiya ta biyar ta karke, manzon Allah ya ce wala tuksiru dhahika, kada ka yawaita dariya, fa inna kasaratu dhahika, domin yawan dariya tumitil qalba, tana kashe zuciya. Me yasa ya ce tumit? Ba wai zuciyar ne ka za a tare ta mutu ba, tana tafiyar da dukkan wani haske na imani, wani haske na ya kamata, wani haske na kamala ga zuciyar. Sai zuciyarka ta zama ƙeƙasashiya, ta zama sandarariya. Duk wani ƙofa da alkhairi zai shiga sai a toshe a cikin zuciyar. Sai ya zama ka zama wani sandararre, sai ya zama baka tunani mai kyau, baka da tunani mai kyau, baka hararo abu mai kyau. An gane da kyau. Saboda haka nasiha ma suka ce ba za ka karɓa ba. Duk wanda yake yawan dariya, sana'an shi ne ƙyaƙyata dariya, to ko nasiha an mishi ba zai karɓa ba. Saboda me? Komai an mai zai mai da shi wasa ne, komai an mai zai dinga dariya ne kawai, saboda shi ba abin da babu wani abin da zai dame shi. Saboda haka nan yawan ƙyaƙyata dariya matsala ce wadda take mai ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa yanzu zaka ga ai duk mai ƙyaƙyata dariya zaka komai ya ɗauke shi wargi ne. To matsalar kenan ai, in dariya ce maka yawa to kai komai kakan mai da shi wargi ne, wasa. Duk abin da aka zo mai muhimmanci ba za ka kalle shi da muhimmanci ba, bare kai aiki da shi dan ka tsira. Wannan yawan dariya kuma yana abu ne wanda yake raba mutum da natsuwa. Ba za a samu natsuwa a tare da kai ba, sai mutum ya zama har-har. Saboda kuma alama ne na mai bushewan zuciya har yanzu. Ƙyaƙyata dariya tana haifar da mene? Bushewan zuciya. To shi yasa duk wanda ya ɗauki wannan sifar sai ya zama me? Sai ya zama kayan ƙari kawai a cikin al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Yasa suke ba da kisan wani mutumi bawan Allah a cikin magabata. Shi mutum ne mai yawaita dariya, mai yawan dariya, komai aka yi sai dariya, komai aka yi dariya, kana daga can sai ka ji ya kyakyata.
Sai wani daga cikin malamai ya kalle shi, ga ɗabi'ar shi da halin shi, yanzu wannan kai duniya ta maka daɗi, kana da kwanciyar hankalin da haka ke komai ka saki jiki kana dariya. Sai ya ce, bawan Allah, bari in tambaye ka, shin labarin alkiyama ta zo maka? Sai ya ce, kware da gaske. Kana da labarin alkiyama za ta tsayu a tare gaban Allah? Eh. Shin kana da labarin akwai siraɗi wadda za a hau a taka a wuce sannan a je aljanna? Ya ce eh. Shin an gaya maka cewa za ka tsallake wannan siraɗin? Ya ce a'a. Ya ce shi ne kake dariya? Malamai suka ce har ya mutu bai sake kyakyata dariya ba. Saboda me? Saboda illa da ya fahimci cewa zai iya samun kanshi a ƙarƙashin kyakyata dariya. Wa'annan su ne nasihohi ɗaya bayan ɗaya guda uku, ko wasiyu ɗaya bayan ɗaya guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya a cikin hadisin. Kuma galiman ya zo, insha Allah za mu tsaya a nan, kuma ƙarshen tattaunawa mu akan matsalar kenan, sai in Allah madaukakin sarki ya kaddara mu haɗa wata matsalan. Allah madaukakin sarki ya gama ayyukanmu da karɓa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon tsayawa da aiki da shi. Kuskuren da muka yi, Allah ya nuna mana kuskure ne, ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.